Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jiya muna karatun atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. Annabi Lutu yana wa'azi wa mutanensa, yana ce abun mamaki, ga matan ku nan wanda Allah ya halitta muku domin amfani da su, ku bari ku koma kuna yin abin da ba taba yi ba tun da duniya take, ba taba ganin namiji yana bin namiji ya mai da shi matarsa ba, yana hawan duburan namiji, ba taba gani ba sai ku ne kuka fara a nan duniya. Sannan ko dabba ba ta yin haka, ba za ka ga jaki yana bin jaki namiji dan uwansa yana hawansa yana jima'i da shi ba, ba za ka ga rago yana bin rago dan uwansa yana hawansa yana jima'i da shi ba, ba za ka ga taure yana bin taure dan uwansa ba, ba za ka ga zakara yana bin zakara dan uwansa ba. Duk mutumin da yake yin liwaɗi, wato gara dabbobi da waɗannan mutane masu wannan mugun aiki, shine yake ce musu atatuna rijala shahawatan min dunin nisa, yanzu kuma da maza su ne abin sha'awar ku min dunin nisa ba mata ba, balan tun qaumun tajhalun. Amma waɗannan mutane kun jahilci Allah, kun jahilci addini, kun jahilci mutunci irin na dan adam.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Wace amsa mutanen Annabi Ludu suka ba Annabi Ludu? Menene amsa? Ai amsa su bata zama ba illa an qalu, sai dai suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, wannan mutum ku kore shi da shi da mutanensa duka, tunda ba sa yin abin da muke, suna kyamar abin da muke yi, wai su masu tsarki daga kuto a kore su bar garin nan. Kuma kana jawaba qaumi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da Annabi Lut da mutanensa daga wannan gari naku. To wannan shine sakamakon da sakamakon ya zo ko sai aka yi haka din. Allah ma ya ce ya fita da shi da mutanensa duk su bar garin, za a kisa garin ne kamar yadda su ke so za su fita shi daga garin. Allah ma da azaba ta zo cewa aka su fita, shi Annabi Lut ya fita bar garin, ya bar musu garin, aka bar musu garin, aka ɗauka aka kisa garin. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum, su mutane ne, unasun mutane ne, yatadahharuna, masu cewa wai suna kallafa, wai su tsarkaka ne, ba sa yin abin da muke, suna kyamar mu, to ku fitar su daga wannan gari.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirin. Shikenan da lokacin azaba ya zo, fa anjayna, sai muka tsirtar da Annabi Lutu wa ahlihi da mutanensa, Illa imra'atahu, sai dai matarsa banda ita, ita kam tana taimakon kafiran, tana taimakon su. Ita ba wai tana yin mugun aikin ne ba, tana taimakawa kafiran ne. Kullum aka yi baki ita za ta aika, to an yi baki fa ku zo ku yi lalata da su, an yi baki ku zo ku yi lalata da su. Saboda haka ne ita ta wanzu daga cikin masu halaka. Illa imra'atahu, sai dai matarsa, qaddarnaha, mun kaddara ita kam tana cikin gabirina wanda za su halaka.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. وأمطرنا عليهم مطرا, sai muka yi musu wani irin hadiri. Ka san hadirin? Faj'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin ba'id. Wato lokacin yayi muka turo mala'iku suka zo, da mala'iku suka zo faɗa masna ayunan fazuqu azabi wa nuzur. Da suka zo za su kakkama baki, za su yi lalata da su, baki suka hure musu ido suka makance, aka soma da su. Aka ce Annabi Ludu, ka shirya ka bar garin nan, za a halakar da kafiran garin nan da asuba. Sai ce har asuba? Sai aka ce alaysa subhu qarib, asubahin ma ai kusa ne. To shi lokaci yayi, sai mala'iku suka ciccibi garin gaba ɗaya sama da shi, aka kifar da shi a kife, kamar yadda suke kife mazaje suna lalata da su. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, wanda kuma cikin su ne amma yayi tafiya, to sai a sakan masa da ruwan wuta duk inda yake, tsakonkwani na wuta, a buge shi a kashe shi duk inda yake, kamar dai na ɗayar na Babila, ko mutum baya wurin za a aika masa bakin rabansa, ya halakar da su ko ina suke.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما تشركون.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير مما تشركون. Dama Ubangiji ya saba in ya kissanta wa annabi kissoshin annabawa, ga yadda na aiki wani gari kaza, ga yadda ya je ya faɗa musu, ga yadda suka amsa masa, waɗanda suka amsa suka ga abin da suka ce wanda suka musulunta, wanda suka ki kuma ga abin da suke ta gaya masa. Da ƙarshe muka halakar da kafiran, muka tsayatar da shi annabin da jama'an da suka yi imani da shi. Idan yayi lissafi, yayi lissafi ya gama, sai ka ji ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma tsarki ya tabbata ga Ubangijinka ma'abucin ƙarfin karya kafirai. Wa inna rabbaka huwal azizur rahim rabbul izzati. Ƙarfi ya tabbata ga Ubangijinka mai karya kafirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya tsarkaka gabarin abu da suke sifanta shi cewa yana da abokin tarayya, ko yana da abokan tarayya dodanni, ko kuma yana da da, a'udhu billahi, ko yana da mataimaki, a'udhu billahi, ko kuma a'a akwai mala'iku ƴaƴansa ne, a'udhu billahi. Duk abin da suka wanta da shi dai ya tsarkaka gabarin wannan. Ko mun tabbatar maka wa salamun alal mursalina, zaman lafiya duniya ya tabbata gare ku ku manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin. Gode wa Allah da Allah ya halakar da kafirai ya tseratar da muminai. To yanzu ma za a dawo da irin wannan a nan. Ubangiji ya ce kul ya Rasulullah faɗi kul alhamdulillah. Duk Qur'ani babu qulu alhamdulillah, domin abu ne wanda ya fi ƙarfin kowane mutum sai Annabi Muhammad shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai za ta masa qul alhamdulillah. Fatiha nan da muke karantawa malamai sun sha yin tawili, wai an kaddara qulu kamu a faɗi alhamdulillah. To amma qul alhamdulillah, faɗi alhamdulillah ya Rasulullah, ka ce alhamdulillah, mu ma mun ce alhamdulillah. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji. Wa salamun, tsira da aminci da zaman lafiya ya tabbata ala ibadihi, akan bayin Allah allazina istafa, wanda ya zaɓe su, manzanni da annabawa da sahabbai Da muminai, domin Ubangiji in ya lissafa su gaba ɗaya kan ce السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. To wannan zaman lafiya ya tabbata ga dukkan annabawa da dukkan mutanen da suka bi annabawa. To nan kuma za a shigo sabuwar magana. Shi Qur'ani babu abin da babu ciki. Yanzu a shiga lacca, ka ji lacca a fili, domin masu lacca in za su yi lacca a wurin laccar su, idan mai lacca ya hau yakan gode wa Allah in musulmi ne, kuma yakan gode wa manyan mutane da suka halarci a wurin, ya gaishe su. Sai ka ji in ya gaba yakan ce menene protocol observe, a faɗi dukkan kowanne a gaishe shi da irin girmansa, sannan a faɗi abin da ake so a faɗa. To yanzu shi za a yi. Farkon wanda za a yi masa gaisuwa shine Allah. Kul ga yawa duniya sun ji da irin mulkin Fir'auna da tata. Fir'auna mai ya iya yi? Babu. Sun ji da irin mulkin arna masu bautan gunki, gunki mai iya yi? Babu. Sun ji da irin mulki na Bilkis, ko da yake shi yana da kyau, akwai ba da haƙƙi, akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, amma ba mulki ne daga Allah ba, mulki ne na tsari irin na mutane da wanda ake yasa dimokuraɗiyya. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe ta imra'atun labibatun aqila, amma tana bauta wa rana ne. Rana me take yi? Tana halittar sama da ƙasa, ta halicci mutane, ta ba su iska, iska da za su shaƙa da ruwan da za su sha, ba za ta iya ba. To bari ka ji, idan an aje akwatin Allah gefen dama, a aje akwatin wani abu ko menene a gefen hagun, a hau a yi lacca a faɗi abin da Allah ya yi da wanda yake yi yanzu da wanda zai yi gaba. A ji akwai wanda yake iya yin wannan, shi ma ya hau ya faɗi nasa, ya faɗi abin da gwaninsa yake yi. Domin idan za a yi lacca ne, mutumin da za a ake so a tsaye da shi, idan ya taɓa yi, idan mai laccan ya hau bayi ya gaida manya, ya gode wa Allah, ya gode, ya kirari wa fatinsu. Mun fatin mu kirarin ta kullum alhamdulillah, alhamdulillah, shine kirarin fatan mu. To in yayi ya faɗi sunan fatin su, yayi to ya gaida manya, to zai ce wannan mutum ba domin sa ba da ba ku samu kwalta ba, ba domin sa ba da ba ku samu taki ba, ba domin sa ba da ba ku samu famfo ba, ba domin sa ba da ba ku samu asibiti ba, ba domin sa ba da ku samu kaza. Yayi ta lissafi, yayi ta lissafi, yayi ta lissafi. Kuma yanzu an ba da kwangilar abu kaza, an sa hannu, za a yi kaza da kaza da kaza da kaza. In kuma sake zaɓensa, yana da niyyar zai yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sannan a ci gaba. To bari ka ji abin da Allah ya yi na da, da wanda yake yi yanzu, da wanda za yi a gaba. Idan akwai wani dodo ko wani fir'auna ko wani arne ko wata rana ko wani dodo ko wani abu wanda zai iya yi, shi ma gwaninsa ya hau ya faɗi. Yanzu dai an ce annabi ya hau ya faɗi, ya hau ya yi lacca, ya nuna akwatin Allah, ya faɗi abin da Allah ya yi da wanda yake yi yanzu da wanda zai yi a gaba. In ya sauka ya ce to mutum, kowane mutum ma wanda yake da wata hujja, wanda shi ma ubangijinsa ya yi wani abu ko yana yin wani abu ko zai wani abu, ya hau ya faɗa. Bari ka ji yadda lacca za ta gudana. Qul alhamdulillahi ya rasulullahi, ka gaya wa duniya alhamdulillah, za ka yi magana da kenan. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa, tsira da aminci sun tabbata ga annabawa da mabiyansu da alayensu da sahabbansu, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, a Allahu, to ga akwatin Allah nan, khairun, shi yafi a zaɓe shi, amma tushrikuna, ko wani akwatin abu, wani abun banza, gashi nasa shi ma nan.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an فأنبتنا به هدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله. Bari ka ji abin da Ubangiji na yake yayi ni in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ce ya faɗa, wani ma mai wani Ubangijin shi ma in ya gama ya faɗi abin da Ubangiji sai yake yi. Amman khalaqa samawati wal arda, wanda dai ya halicci sammai ya halicci kasai. Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku da ruwa daga sama zuwa wannan ƙasa wanda ku kuke sha, dabbobinku suke sha, kuke yin amfani da shi. Fa ambatna bi hada'iqa zata bahja, wanda da wannan ruwan saman ne muka tsiran muku da gonaki iri-iri masu kyan kama masu ƙayatarwa. Allah ne ya yi wannan. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Kun san dai ba wanda yake da ikon tsirar da tsiri. Kana da ikon shuka, amma kana da ikon ka tsirar da tsiri? Kana da ikon ka gyara tsirin ya hau ya girma ya kai ya ƙayatar a ga kyansa har ya fito da amfani? Kana da ikon wannan? Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. To wannan kenan. Yanzu ilahun ma Allah, wannan yanzu a ɗauko wani abun banza a haɗa da shi a ce shi ma Allah ne? Bal hum qaumun ya'dilun. Kafirai dai sun kauce wa gaskiya, suna ne wasu daidaita ƙarya da gaskiya.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala da qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahum ma Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Wai ina tambayan ku, wanda ya halicci wannan ƙasa ya shimfiɗa ta larda zalulan ta zama mai biyayya, ka taka ta ba ta motsi, ta ka maciji ka gani, kai ta gudu akan ta ba ta motsi, Allah ya hore ta kuma ba ta girgiza, tana ba da tsoro kamar yadda in an hau jirgin ruwa iska ta zo yadda jirgin ruwa yake da mutane, ko mota in ta gargada yadda take yi da mutane. Ƙasa lafiya lau tana nan shiru, ana taka ta, ana tononta, ana saranta, ba ruwanta. Allah ce ta yi shiru ta zama horarriya. Amma jalar da ƙararan wa ja'ala khilala anharan, sannan kuma ya tsatsaga a cikin ƙasar yayi kogunan ruwan daɗi, misalin kogin Benue, kogin Kwara, koguna dai wanda suke na ruwan daɗi wanda Allah ya sa a cikin wannan kogi ya yi can, wancan ya yi can, wancan ya yi can. Kogi ne na ruwan sha mai daɗi da sha da shayarwa da shayar da gonaki da shayar da dabbobi. Wa ja'ala khilala anharan wa ja'ala laha rawasiya, sannan ya kawo manya-manyan dutse ya daddanne ta domin kar ta yi motsi, an tami da bikum. Wa ja'ala bainal bahraini hajizan, sannan kogunan ma yayi su iri biyu, ga kogunan ruwan daɗi wanda ka ji yanzu ɗin nan, da kuma teku kogin gishiri wanda ya kewaye kowane wurin zama. Shi ya kewaye Afirka, shi ya kewaye Europe, shi ya kewaye America, shi ya kewaye kudancin duniya wajen ko'ina da shi wannan kogi shi ke kewaye da wuraren zama duk gabaki da kogin gishiri din shine kogin Maliha. Kuma kowanne Kuna da amfani a cikinsa. Wannan ba domin ruwan sha, kuna da ruwan sha ba da kun mutu. Wannan ku ba domin kuna samun gishiri ba da ba ku ji daɗin zaman duniya ba. Kuma da ba ku ji daɗin ku kai kayan ku ƙasar waje, a ɗauko kayan ku da ƙasar waje a kawo muku ba, domin ƙaramin kogi baya iyawa sai teku. Da ba don waɗannan koguna guda biyu ba, da ba ku rayu ba. Amma da Allah yana so ku rayu, ya muku wannan don ku sha ku ji daɗi, ku shayar ku ji daɗi, wannan ko ku samu gishiri, ku samu dukiya a ƙarƙashinsa. In kun zuba kaya a kansa, jirage su kai muku nesa, su dawo muku nesa, shine teku. Waja'ala khilala anharan, waja'ala laha rawasiya, waja'ala bainal bahraini hajizan. Sannan tsakanin kogin ruwan daɗi ɗin Furat da kogin ruwan zartsi, kogin gishiri ɗin, ga su suna haɗe, amma sai Allah ya sa suna haɗe, amma ba mu shiga wani. Na daɗin baya shiga cikin na gishiri balle je ya ɓaci, na gishirin baya shiga cikin na daɗi balle ya zo ya ɓata shi, amma suna haɗe. Waye wannan? Waja'ala khilala anharan, waja'ala laha rawasiya, waja'ala bainal bahri hajiza. Mai wannan irin aiki, a ilahun ma Allah? Ko a ɗauko wani abun banza ku haɗa da shi, ku ce abun banza shi ma Allah ne? Ko Fir'auna sunan abun, ko wani ƙato, ko wani dodo, ko wani banza, ku ce wa shi ma Allah ne, za ku ji maganarsa, ku bi hukuncinsa, ku bar hukuncin wannan? A ilahun ma Allah, bal aktsaruhum la ya'lamun. Sai dai yawancin mutane ba su da ilimi, jahilai ne, shi yasa suke barin Allah suke bin abun banza.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahun ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Ko kuma wanda in kun matsu ba wanda za ku je wajensa yaye muku matsuwa sai shi. Idan rashin lafiya ne ya same ka, ba wanda yake da ikon yaye maka rashin lafiyan nan sai Allah. Likita zai yi ta yi, zai yi ta yi, zai yi ta yi, in kwana ya kare sai ya bada makara ɗauke ka waje da kai. Haka in talauci ne ba mai yaye maka sai Allah. Haka in bakin ciki ne ba mai yaye maka sai Allah. Haka in wata damuwa ce wanda ban sani ba, ba wanda zai yaye maka sai Allah shi kadai. Amma yujibu mutarra iza da'ahu. Duk lokacin da ka matsu wajensa za ka je ka yi masa kuka ya yaye maka, don ba mai ikon yayewa sai shi. Wa yakshifu su'a, ya yaye dukkan mugun abu wanda zai dame ka. Wa yaj'alukum khulafa dar, shin kan wane ne ya ce ya gadar da ku wannan ƙasa, ƙasar ku ce ta gado, waye muku wannan?
Allah.
A ilahun ma Allah. Tare da wannan ko kace kuna da wani abun banza wanda za ku ce shi ma Allah ne, ku hada da Allah. Kalilan ma tazakkaru, amma ba ku da tunani ko kaɗan. Wannan aya ya kamata mutane su rubuta, duk wanda ya ji wannan aya ya rubuta ta, tana da khasa'isu iri-iri. Ibn Kasir ya ruwaita a cikin tafsirinsa, ya ce wani mutum a Damascus, yana, sai mu ce yana yin taksi da abun nan da alfadarinsa. To nan sai ya ɗauki mutum, ya ɗauki mutum suna tafiya zai kai shi wani gari. Da suka zo mararraba, sai ya ɗauki hanya ce, sai mutumin ya ce masa, "Wannan hanya ba ita za ka bi, wannan tafi kusa." Ya ce, "A wannan ba ta da kyau, wannan ɗin tafi kyau, ita za mu bi." Ce, "A wannan tafi kusa." Yayyai sai shi fasinjan nasa ya rinjaye shi, sai suka ɗauki hanyar da fasinjan ya nuna. Suna tafiya, suna tafiya, sai suka shiga wani kwari, suka shiga wani daji, sai ya ga gawaye. Da aka je wani wuri sai fasinjan ya ce masa, "Tsayar mana da alfadarin naka." Ya tsaye da shi. Da ya tsaye da shi sai mutumin ya sauka, sai ya yi ɗamara. Da ya ɗamara sai ya zaro wuƙa ya wajen mai taksi, mai alfadari, zai kashe shi. Sai ya ruga a guje, sai ya bi shi da wuƙa zai kashe shi.
Sai ce a'a, don Allah, don Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka ji, kar ka kashe ni, kar ka kashe ni, na bar maka alfadarin da kayan da yake kai duk nawa, na bar maka. Sai ce ai wannan ka dama ya riga ya zama nawa, kashe ka nake so in yi. Sai ce sai na mika kaina wajensa ba yadda na iya. Sai ina ce to ina roƙonka ka bar ni in raka'a biyu kamun ka kashe ni. Ce to kai da sauri. Sai mutumin ya alwala, sai ya tashi zai sallah, sai ya ce sai na rasa abin da zan karanta, duk hankali na ya bace, na rasa abin da zan karanta cikin sallah. Sai na tsaya na ɗi mota, ya ce kai malam ka gama da sauri mana gama da kai, ka gama da sauri mana kai. Sai na ɗi mota na ga abin da zan, sai na ji Ubangiji ya sako mini wannan aya, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Daga yakshifu su'a amma bai kai ƙarshen ayar ba, ya ce sai na ga wani mutum da doki da babban mashi a guje ya fito da zuwa, sai ya caka masa a kirjinsa, sai ya mutu yanzu nan. Da barawon ya mutu, ya ce sai na rungumi shi mai doki, ce da Allah mai doki daga ina ka fito? Yace wanda ya saukar da ayar nan ne ya turo ni. To in matsuwa ta kai matsuwa, in ka karanta wannan aya Allah zai fidda kai. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Komi matsuwa in ka karanta wannan aya Allah zai fidda kai. Kamar yadda in mutum ya ga mutumin da yake jin tsoron zai masa sharri, ko kaga mutanen da za su yi maka sharri, ko barayi, ko yan fashi, ko wanda ake biyan su kuɗi su kashe mutum, ko a gida, ko a daji, ko a hanya, in ka ɗora hannunka na dama ka karanta laqad ja'akum, ko kafa ɗaya ka karanta, ba wanda zai iya yin komai da kai insha Allah. Balle halin yanzu lokacin da ake yawan irin waɗannan bala'o'i na kakkashe mutane, Allah ya kiyaye mu.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amma yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Karamance ayar amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Cewa ya mai da ku khalifofi a bayan ƙasa, wannan ma wata rahama ce aka kunsa a wurin. Tun lokacin da Allah ya yi annabi Adam ya kunsa mu, tun Adamu zarri muka haɗi juna muka koma kan mutum ɗaya Adam. To Ubangiji ya aje ko waɗanne jama'a zamanin da za su yi, ko waɗanne in zamanin su ya ƙare sai a shigo da wani zamani, in waɗannan zamanin su ya ƙare sai a shigo da wannan zamani, kamar yadda wannan in kwanan su ya ƙare a shigo da wannan. Da duk gabaki da Allah ya fitar da mu ne gaba ɗaya, to ɗan wannan wuri na duniya ba zai ɗauke mu ba. Ko kuma da an bar ma waɗansu kamar shekara 200 ba a yi mutuwa ba, to duniya ba za ta ɗauke mu ba, ba za mu samu inda za mu zauna ba, ba za mu samu inda za mu yi noma ba. Sai aka bar waɗannan su mutu su ba da dama waɗannan su shigo, waɗannan su mutu su ba da dama waɗannan su shigo. Ko waɗanne ne su zama khalifan waɗannan, su zama khalifan waɗannan, waɗannan su zama khalifan waɗannan. A ilahun ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati ilahun ma Allah ta'ala Allahu ma yushrikun. Har yanzu dai wanda yake, wane ne yake nuna muku hanya a cikin dufai dare da rana? Kana cikin gidanka, idan bayan gidanka waje yake da ɗaki, a cikin duhu baka da torch, baka da komai, ka san inda zaka fita, ka san inda zaka je, ka san inda zaka dawo ka shiga. Wa yake nuna maka hanya? Sai Allah. Sannan masu tafiya ko a cikin kogi, babu wani abun dubawa sai dai yar wata alama ko kamfas ko wani abu dai, ko duba tauraro ko wani abu. Shin wa yake nuna wa matafiyi a cikin kogi, a cikin duffan dare inda zai yi banda Allah? Shin wa yake nuna wa mai jirgin sama in ya hau sama, wa yake nuna masa hanya da daddare, garin da za shi da inda zai sauka, wa yake nuna masa? Sai Allah.
Wa yake nuna mana hanya da daddare a cikin duhu, ko a tudu, ko a ruwa, ko a sama banda Allah? Fi zulumatil barri wal bahr. Wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati. Shin wa yake ba ku iska da kuke shaka ne? Wa yake ba ku iska wanda za ta jawo muku gizagizai su kawo ruwa a zuba muku a gonakinku da dajinku? Wa yake yin wannan? A ilahun ma Allah. Kuma a ce wannan wai akwai wani abun banza shi ma wai Allah ne tare da Allah gaskiya? A ilahun ma Allah, ta'ala Allahu amma yushrikun. Ko da kun ce akwai, ƙarya kuke yi, Allah ya ɗauka gabarin a haɗa masa wani abu. Shi maganan tauhidi, ko ka ce Allah ɗaya ne ma ɗaya ne, ko ka ce uku ma ɗaya ne, ko ka ce biyu ma ɗaya ne, ko ka ce 300 ne ma ɗaya ne, ba yadda za ka yi game da Allah ba ɗaya ba. Ko ka faɗa ƙarya kake yi, inda wani Allah ya zo ya abin da wannan Allah yake mu gani mana. Saboda haka shi tauhidi, akwai waɗansu maganganu da nake ji a rediyo a nan, wai ana koya mutane tauhidi. In ka saurari magana sai ka rasa ma waye musulmi. Wai tauhidi ake karantarwa a rediyo nan Kaduna. In ka ji maganar sai ka rasa ma waye tukun musulmi, domin maganan ba irin maganan Allah ba ce, ba irin maganan annabi ba. Shin da Jibril ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci, menene annabi ya faɗa masa ne? Al-islamu zuciyarka ka yadda baka da wani Allah sai Allah. Ka ce Muhammadur Rasulullah, ka yadda annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka zama musulmi, in ji Allah, in ji annabi. Sai da ya ba da falalan la ilaha illallah tukuna, yadda Musa yayi da Ubangiji, ba ni wani abun da zan yi maka fiyayyen abu, ya ce Musa faɗi la ilaha illallah. Yace ai kowa ma ya iya la ilaha illallah, ce Musa faɗi la ilaha illallah. Da la ilaha illallah tana cikin tafi ɗaya na sikeli, sammai da ƙasai duk suna sikeli ɗaya, inda la ilaha take sai ya ja. Shi mutum ya faɗi wannan. Sai kuma daga wace a banda wannan akwai wasu abubuwa in baka san su ba, ko ka faɗi sau 100, sau miliyan, kai kafuri ne. A qul antum a'lamu amillah, shi Allah ne ya san musulunci ko wahabiyawa? Shi shirku fa don ka wai ya ce wai kafiran Makka na zamanin da annabi ya kafure sun fi musulmin yanzu sanin Allah. Don wai musulmin da, kafiran da in an ce walin sa'atun man khalaqa sa'atun la yaqulunna Allah, amma musulmai yanzu su ce shehu, su ce menene, su ce menene, wai shine wai in ka cewa shehu kafurci ne. Ta irin waɗannan abubuwa Allah bai yadda ya ba wani rariya ka je ka tato mini bayi, wanda ka tato mini na yadda, wanda baka yadda bai yadda ba. Musulunci ba haka yake ba. Shi musulunci ba a ce kowane musulmi sai ya zama malami ba, ko an ce dole? To waɗannan abubuwan da yake lissafi ai sai malamai, ko abin da ya zama dole wajen malamai ba dole akan kowa ba. Shi musulmi ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kamar yadda annabi ya ce duk wanda ya faɗa ya zama ɗan aljanna. Har ma sahabi ce zan je gaya mutane, ya ce eh to kar kuma ka gaya musu daina aiki su riƙe la ilaha ita kadai. Abin da annabi ya ce kenan, an yi takilu. To amma ba a jinda wasu abubuwa sharaɗinta da in ka bai la ilaha illallah ka yarda, to kai sallah, kai zakka in ta wajaba, kai azumi in ya wajaba, kai hajji in ya wajaba, shikenan. Ba waje sai ka yi tauhid rububiyya, tauhidu menene, tauhidu menene, so ake kowa ya zama malami. Allah bai ce haka ba. Ana an kori dukkan musulmin daga cikin musulunci kenan. Shi shirku iri uku ne, kamar yadda musuluncin hawa uku ne. Annabi ya ce akwai shirkun jaliyun, akwai shirkun khafiyun, akwai shirkun akhfa. Shirkun jaliyun kafirci a bayyane a fili na tsafi, wanda yake cikin sa ba a cikin musulunci. Kafiri mai tsafi in kace masa musulmi zai ce ya yadda? Wai zai yadda ya ce musulmi ne? Ya, wai kafiri mai tsafi in kace masa kai musulmi ne zai yadda ya ce musulmi ne? Kirista in kace masa kai musulmi zai yadda ya ce shi musulmi ne? To don me wannan yana musulmi a ce ba yadda shi musulmi ne ba? Kuma abin da ake masa musulmi yayi, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kuma yayi sallah, yayi zakka, yayi wai akwai wasu abubuwa in bai san su ba, ko yayi sallah, yayi menene, yayi la miliyon rana ɗaya, shi kafuri ne. Wani irin karatu ne wannan?
An karyata Alqur'ani. Alqur'ani ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Ku zikiri da yawa ku samu babban rabo. Shi ya ce a'a, ko kai da yawa ba za ku samu, sai ka samu wasu abubuwan da gindaya nasa. To an ce akwai tauhidin rububiyya, ina hadisin da yana tauhidin rububiyya? Shi Allah fa shi kadai ne. Akwai tauhidin rahmaniyya, akwai kenan tauhidul uluhiyya daban, rahmaniyya daban, uluhiyya daban, malikiyya daban, quddusiyya daban, salamiya daban, muminiya daban, muhaiminiya daban, aziziya daban, jabbariya daban kenan. Uludullahu Rahman ayyan ma tad'u falahu, ayyan ma tad'u falahu, duk sunan duka ambata nasa nasa ne. Rabbu sunan wane ne? Kuma dole sai ka san Allah daban, rabbu daban, Allah ka bi kenan. Wa qala Allah la tattakhizu ilahayn ithnayn. Saboda haka la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi taqullah. Wannan ashararanci na wahabiyanci na koran musulmi daga cikin musulunci bala'i ne, Allah ya kiyaye mu sharrin su. Wannan manzo Allah ya gama laccarsa da ya ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun da saura. Domin can an faɗi abubuwa guda huɗu wanda ba wanda zai yi su a ayar farko sai Allah. An sake faɗin wasu abubuwa guda biyu a ayat huɗu, a aya ta ba mai yin su banda Allah. A aya wadda ta biyo an faɗi abubuwa guda uku banda Allah ba mai yi. An faɗi yanzu guda uku banda Allah ba mai yi. Na ƙarshe kuma za a faɗi guda huɗu yanzu ba wanda zai iya yin su sai Allah.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi ilahum ma Allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Tambaye su ya Rasulullahi, kace musu shin kam wane ne ya halitto ku tukuna kamun a yi maganar yin sama da yin ƙasa da yin gonaki da yin ruwa da yin menene? Wane ne tukun ya halitto ku ya kawo ku? Allah. Amman yabda'ul khalqa summa yu'idu. Sannan wane ne yake da ikon ya matar da ku ya raya ku bayan ya raya ku a zaman duniya, ya matar da ku ya sake take, wa yake da ikon yin wannan? Sai Allah. Amman yabda'ul khalqa summa yu'idu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake ba ku arziki ta sama da ta ƙasa? Ku shaƙi iskarsa, ku sha ruwansa, ku ci abincinsa, wanda yake tsira daga ƙasa da wanda dabbobinku suke da dabbobinku, naman dabbobinku da nonon dabbobinku wanda suke kiwo a bayan ƙasar Allah da abin da ya tsira din, mata allakum wali an'amikum. Shin wa yake yin waɗannan abubuwa duka? A ilahun ma Allah. Tare da haka ko wani abun banza shi zai magana ku yadda, amma in Allah ya magana ba ku yadda ba. Abun banza ku ce shine za ku yadda da maganarsa banda maganar Allah. A ilahun ma Allah. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya Rasulullah sauka ka ce wani ma ya kawo hujjarsa ya hau ya kawo hujjarsa ya faɗi. In kuntum sadiqin, kuna da gaskiya akwai wani abu mai kama da Allah ko kuma yin abin da Allah yake yi ko wanda ya cancanci a bauta masa da wannan irin cancanta, babu sai Allah. Ko wani ya ce akwai wani abu da ya yi ƙarya. To zan nanata shi musulmi faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine shiga musulunci. Karance karance abin da ya zama wajibi ka karanta bayan wannan Fatiha, don dole kai sallah, in babu ba Fatiha ba sallah. Ka karanta qul huwallahu ka dora akan Fatiha, shikenan ka iya wankan janaba, ka iya wankan alwala. Karance karance sifatun menene sifatun mai wannan ka baro malamai, ba hanya ka ba ne. Amma a gigita mutu, a kore su daga musulunci, a kore su daga aljanna, a ce ko sun yi sallah ko sun yi zikiri ko so sun yi, wai ba la ilaha da ake faɗi da baki ba, akwai wata wanda ake faɗi da kafa, don dai lalata sha'anin addini. Ba wai faɗin ta haka da baki ba, amma annabi ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha mukhlisan dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi la ilaha da tsarkakewan Allah ya yadda gaskiya ne, ya zama dan aljanna.
Wannan kenan.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
La ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Yanzu annabi ya bar fili wa masu bautan katti ko masu bautan dodo ko masu bautan shaidanu ko masu bautan son zuciya, su kuma su hau su faɗi abin da ubangijinsu yake yi. Ga fili nan su hau su faɗa. Hatu burhanakum, ku kawo hujjarku in kuntum sadiqina, in maganar ku gaskiya ne, abin da kuke bauta ya isa a yi masa da'a, a yadda da maganarsa, a jefar da maganar Allah. Ku hau ku faɗa. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ya Rasulullahi, wannan abubuwa da kake faɗa wa mutane na kissoshi na mutan da da na asalin halitta da na kirari wa sifofin Allah da zatinsa, abubuwa ne wanda suke gaibu ne, banda Allah ba mai sanar da kai waɗannan abubuwa. To ka gaya wa duniya shi gaibu, kul ka gaya musu la ya'lamu man fis samawati wal ardi, la ya'lamu ghaiba. Dukkan wanda yake sama da wanda yake ƙasa, ba wanda ya san gaibun da Allah yake bantu da shi sai Allah shi kadai. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Banda Allah ba wanda ya san gaibu na sama da na ƙasa, gaibun sama da gaibun ƙasa da halittar sama da halittar ƙasa, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wannan gaibun da Allah yake faɗa ya keɓance shi ne, ba gaibu ne mutulaki ba, gaibun da ya keɓance Allah. Domin muna samun waɗansu gaibun guda huɗu ƙarƙashinsa kamar yadda karatunmu na kwanan baya. Idan ka koma cikin Ali Imrana za ka ji Ubangiji yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma Allah zai zaɓi wani daga cikin manyan manzanninsa ya sanar da shi, naku dai ku yi imani da Allah da manzanni. To dukkan manzanni zaɓaɓɓu ne, in an ce za a sake zaɓe, wane ne a sai an yi a saka rabbuka maqaman mahmuda? Shugaban shugabanni kenan. Manzanni su ne shugabannin annabawa, ulul azmi guda huɗu su ne shugabannin manzanni. Annabi Muhammadu shine sama da su, wanda yake da makamin ahadiyya sallallahu alaihi wa sallam. Mai cewa li waqtun ma Allah la yasuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya isa ya san abin da muke ciki, komi isan mala'ika don kusaci, komi isan manzo don manzanci. To biyu kenan, wannan banda Allah ba wanda ya sani na cikin suratul Namli. Wannan na cikin suratul Ali Imran kuma banda Annabi Muhammadu ba wanda ya sani dukkan halitta gaba ɗaya, ko mala'iku ko manzanni. Sannan na uku ya keɓanci dukkan manzanni da annabawa gaba ɗaya, ana samun cikin suratul Jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibu, ba zai bayyana gaibunsa wa kowa ba, ahadan kowa ya ce, illa sai dai man irtada min rasulin, wanda yake yardadde daga cikin manzanni. Duk manzanni yardaddu ne, ashe kenan dukansu gaba ɗaya. Tun da wuce maganar ittiba'i, an zo maganar yarda, yarda har mumini ma an yarda da shi. To nan annaba da manzanni suna da ilimin da suka sani na gaibu wanda mu ba mu sani ba. Daga nan sai gaibun siddiƙai. Siddiƙai su seketarori ne na annaba, su ba annaba ba ne, amma duk inda annaba za su raka su, minan nabiyina wa siddiqina ko ina. To su sun gaibun da Allah ya sanar da su wanda bai sanar da mu ba, mu sauran wada. Shi da yake zuwa a cikin za a karanta Qur'ani za ka ji Yusuf ayyuhas siddiqu, a lokacin an tabbata shi siddiqi ne ko da ba san annabi ne ba, domin a cikin kurkuku yake. To siddiqai sun san gaibu. Misali a cikin al'umman Musa na Abubakar, kwanan baya na faɗi kissar cewa ya bai wa yarsa Ummuluna Aisha kwandon dabino guda 20 bata ɗauko ba, amma gashi zai mutu.
In fa ya mutu ba ta ɗauko ba, zai zama gado. Magadansa ma huma illa akhawaki ukhtaki, magadana su biyar ne, yan uwanki maza guda biyu Muhammad da Abdurrahman, da yan uwanki mata guda biyu. Tace to wace ce tamu ta ukun? Yace zatu badnin uraha jariya, tana ciki. Bintu Kharija za ta haihu a bayana, matarsa mai suna Bintu Kharija za ta haihu a bayana, amma mace za ta haifa. Ta haifi matar aka yarinya aka sa mata Ummu Kulsum. Har ma sai na Umaru lokacin da yake Amirul Mu'minin ya nemi aurenta, ta bijire masa, abun ya gagara. Sai Ummul Mu'minin hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Ga sarkin musulmi yana neman yar Abubakar, tana gaban Ummul Mu'minin Aisha, amma ta ce ta bar yadda ba. Sai ta kira Amr ibn al-As, ta ce da Allah kai ne mai dabaru, ga abin da na fada ciki, da Allah kai min ƙoƙari yadda zaka fidda ni. Menene da ta gaya mata wannan zan fidda ke cikin wannan, ki bari. Sai Amr ibn al-As ya je ya tadda Amirul Mu'minin, sai na murce na ji kana neman Ummu Kulsum yar Abubakar. Yace gaskiya ne, baka son aure ta ne? Ja ranka ne ba haka ba. Ita wannan yarinya yar gata ce, gidan manzon Allah ta girma gaban Ummu na Aisha, yar gata ce, tana da shugaba. Ko mu maza tsoronka muke yi, balle mata, balle ƴan mata, balle ƴar gata. Zan baka shawara, ka nemi ƴar Aliyu ibn Abi Talibin, ta fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita gaban iyayenta ta girma, tana da duk abin da ake nema. Ita to na yadda shine ya auri ƴar Aliyu ibn Abi Talib, shi sai na Umaru. To wannan duka gaibu ne. Sannan akwai gaibun da Allah yana bai duk wanda ya ga dama, shine yake cewa wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayan Allah ba su da iko san komai cikin ilimin Allah sai abin da ya ga dama ya bayar. Shine yake zuwa cikin Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, musulmi kenan, khalaqal insana, kowa da kowa Allahul bayana. To nan da zaka ji mutum ya zo ya nuna maka nan, in ka tona zaka samu fetur, zaka samu gas, zaka samu siminti, zaka samu menene, kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ƙasar ba, gaibu ne, amma shi ya gano. Mutum yana garin nan zai ce yanzu a America gari kaza sanyi awo kaza ne, zafi awo kaza, in an je Atlanta, in an je wuri kaza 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 ne, iya koma wajen Tokyo gabashin duniya kaza kaza ne, ya gaya maka duk yadda duniya take ciki, amma shi yana nan. Wannan duk gaibu ne, kuma haka abin yake. Likita ya ga maka matarka za ta haifi namiji ko ta mata ko ya'ya biyu, kai baka sani ba, amma Allah ya sanar da shi. To irin waɗannan haka gaibun suke, hawa biyar ne. Akwai na Allah shi kadai, sama da ƙasa ba wanda ya sani sai shi. Akwai na annabi shi kadai, akwai na manzanni su kadai, akwai na siddiƙai su kadai, akwai wanda Allah yake ba duk wanda ya ga dama. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna. Ga ma wani abu mafi kusa a ciki, annabi an tambaye shi mata sa'atu, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Yaushe za a yi tashin kiyama? Annabi ya ce wanda ya tambayan, wanda aka tambaye shi in bai fi wanda ya tambaya san yaushe za a yi tashin kiyama ba. Yas'aluka anis sa'a qul innama ilmuha indallah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Mutane za su dame ka yaushe za a yi tashin kiyama, ka ce Allah ne kadai ya san wannan. Saboda haka ma yash'uruna ayyana yub'asuna, mutane ba su san lokacin da za a yi tashin kiyama ba da lokacin za su tashi.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها أمون. بل ba ma haka ba ne, iddaraka tadaraka ilmuhum fil akhirah, wato ilimin su na sha'anin lahira yana bugun juna. Wani lokaci su ga kamar sun yadda, wani lokaci ba su yadda ba. Ilimin nasu da ya kare a duniya, wato Allah na gaya mana yawancin ilimin kafirai ya bugi juna kamun ya je kan maganar lahira ya kare, bai san meye lahira ba. Bal hum fi shakkin minha, suna shakkan ma lahira ma ba za a yi ta ba. Bal hum minha amun, ai sun makance ba sa sanin wani abu na lahira.
Wanda suka san Allah a cikin su ma, to akwai wasu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا إنا لمخرجون.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. Ga misali, wa qala allazina kafaru, kafiran Makka da sauran kafirai masu ƙare tashin kiyama, idza kunna turaban, sun ce wai yanzu in mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, a inna da mukhrajuna, za a sake tashin mu. Wa qalu idza kunna izaman rufata inna lahum uzuna khalqan jadida. Yanzu bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa mun lalace, wai za a sake tashin mu a mayar da mu sabuwar halitta? Ya Rasulullah, ga ya musu kul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Ba wai kashi da ƙasa za ku zama ba, ku zama bakin ƙarfe ko ku zama duwatsu, kai ko ku zama wani abin da hankalin mutum ba zai yarda abin ya zama mutum ba, ku zama wannan ku gani in Allah bai tashe ku ba. Idza kunna turaban wa aba'una, da mu da iyayenmu da suka rasu nan, wai za mu sake dawowa mu zama sabuwar halitta? Har inna la mukhrajun, za a sake fidda mu mu zama mutane.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad winna hadha nahnu aba'una min qabl in hadha illa asatirul awwalin. Sai ce da Allah an sha faɗin wannan, za a yi mutu za a tashi, za a mutu za a tashi, tun tun yake yawan faɗin magana. Waye taɓa ganin lahiran? Waye taɓa ganin an mutu an tashi din? A kullum ana faɗin wannan, a kullum ana ce za a mutu za a tashi, yaushe aka mutu aka tashi? Laqad inna an mana alƙawarin haza a mutu za a tashi, za a mutu za a tashi innan haza nan wa aba'una, da mu da iyayen min kauri, tun tun ake faɗin wannan magana cewa za a mutu za a tashi. Laqad inna haza nahnu aba'una min qabl in haza illa sadir lawal. Wannan maganganu ne kawai irin na hira na mutan da, suna tsoratar da mutane, suna shigar da mutane, suna shigar wa mutane maganganu iri iri. Wata ran za a kashe wani mutum a Sudan, ya ce ba Allah, kuma yana kiran mutane yana nuna musu su yadda babu Allah din. Sunansu Abdul Khaliq. To aka zo za a kashe shi akan wannan hukunci na ridda a Sudan. Sai aka ce masa, ka ce babu Allah? Ya ce eh, ya faɗa. Yana ina? Ni ba za ku sa mini tsoro yadda kuke sa sauran mutane tsoro ko na barci Allah ba. Auzu billahi. Sai suka ce to me yasa ubanka ya sa maka Abdul Khaliq? Ai ka san Khaliq Allah kenan, mai halitta. Ubanka ya ce sunanka bawa mai halitta. Yace ni dai ba za ku sami tsoron da kuke sa mutane wai akwai Allah, akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna. Ni ban yarda da wannan ba, in ji shi can. To haka in Allah ya riga ya halakar da mutum, mai yudilillahu fala hadiya la, wanda Allah ya halakar da shi ba mai iya shiryar da shi. Laqad inna za an riga an gama mana irin alƙawari irin wannan, nanu wa aba'una, da mu da iyayenmu an sha faɗin za a tashi, za a tashi, za a tashi. In haza illa asatirul awwal, maganganu ne kawai tatsuniya irin na mutan da.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. Ya Rasulullahi, ga yawa mutanen Makka don Allah su yawo a duniya mana, su je su ga tsakanin Makka da Sham, za su ga birin mu'attalatin wa qasrin mashid, za su ga kuwaifai iri-iri, rijiya ba kowa gari ya halaka, kangaye ba kowa gari ya halaka. Su tambaya a gaya musu wasu kafirai ne suka ƙaryata manzanni aka halakar da su. Su je ƙasar Samudawa mana da ƙasar Adawa su ga yadda Allah ya halakar da mutane masu ƙaryata manzanni. Wa ma qawmu Ludin minkum ba'id, balle ba mutanen Ludu ga su nan kusa, Ba nesa suke daga Makka ba.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. Gaya musu yau a duniya musu ga yadda Allah ya halakar da kafirai saboda karyata manzanni, to su guji karyata manzanni kada Allah ya halakar da su, su ga ƙarshen yadda Allah ya da kafirai miragu. Fanzur kai wa kana wala tahzan alaihim, kai haƙuri ya Rasulullahi, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minina. Don sun ce wasu yadda ba, kawai ka damu kanka, kana son kowa ya zama musulmi sai wanda daga damar ke zama musulmi, in ji Allah. Allah yana ga annabi kar kai bakin ciki, kar ka damu, kar kai bakin ciki, wala tahzan alaihim, kar kai bakin cikin abin da suke maka, maganganun banza da suke maka, duk an faɗa mutan da irin waɗannan maganganun, kar ka damu. Annabawa ƴan uwanka an faɗa musu irin wannan maganganu, kar ka yi bakin ciki, kar ka damu. Wala taku fi daiqin mimma yamkuruna, kuma kada ka samu damuwa a zuciyarka a cikin makircin da suke yi, za su saka a cikin menene, za su kore ka, za su ɗaure ka, za su kashe ka, duk wannan kar ka damu ya Rasulullahi, Allah zai kiyaye ka, zai ka isar da ayyukansa sallallahu alaihi wasallam.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Kuma sai su dame ka to mun ji za a halakar da kafirai wanda suka yi maganar ka, za a halakar da su, mun ji in an mutu za a tashi, to wai kai alkawari, to yaushe ne wannan alkawarin na tashin duniya ko na halakar da kafirai in sun kafirce maka, yaushe za a yi wannan ne? In magana ka gaskiya ne, ka faɗi lokacin da za a yi wannan mana. Wa kul mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A saura minti 5 ko to inda tambayoyi ka shigar ko ya ko saura minti 5. Musulmi yana auren mace Kirista, tana kan kiristancin ta, shi musulmi yana kan addininsa na musulunci. Amma Kirista ba za a ba shi yar musulmi ba sai dai ya alkawari ya musulunta, ran da ya musulunta sai a ba shi yar musulmi. Dalili, domin shi ainihin musulmi ya yarda da annabcin Annabi Isa, annabin wannan yarinya, ya yarda da littafin wannan yarinya, ya yarda da addinin wannan yarinya. Ko za ta shekaru 1000 gidan musulmi ba za ta ji zagin Isa ko zagin Injila ko zagin addinin Kirista ba za ta ji wannan ba. To shi ma Kirista inda an samu ya yi imani da annabin yarinyar mu, ya yi imani da littafin yarinyar mu, ya yi imani da rara addinin yarinyar mu, ya zo da karara.
Fa'ida inda idan mutum farke ne zai tafiya, in ya karanta wasu, Allah bai ba shi riba mai yawa, zai kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya, kuma ce da iyalansa lafiya.
Eh, za a sake faɗa maka sai lokaci mai yalwa, wanda ya fi wannan yalwa kuma zai sai a faɗa maka wa lokacin.
Ni ne tun bara ban samu har azumin ya ƙare, ban samu na yi azumin ba saboda rashin lafiya, kuma ga shi har yanzu ina cikin wannan rashin lafiya, ya zan yi?
Idan mutum ya sha azumi yana niyyar ya biya, bai samu ya biya ba saboda rashin lafiya ko wasu larurori har wani azumin ya dawo, to.
To sai ya azumin da ya zo ya bar maganin biya, sai ya gama wannan azumin, sabon azumin, sai in ya kare sai ya rama na bara. Amma in ya rama na baran, kowane azumi ɗaya zai biya mudu, wato mudun fidda kai ɗin nan shi za a kasa kashi huɗu a riƙe ba da mudun huɗu.
Alhamdulillah. Wannan yana magana da cewa ko da ke bai faɗi ainihin sakin ba, amma ya sakin ba wasansa ce saboda wani ɗan gaddama wani suka yi, iyayen da ba su sani ba, amma daga baya kuma sai ya dawo wani shirya suka shiryawa yaya a wurin su yake bai faɗi ɗaya ko biyu ko uku a sakin ba.
Amma ya ce ya sake ta, Kuma ta ji, to ya sake ta ɗaya kenan, tun bai faɗi lissafi ba, ya sake ta ɗaya kenan, ko iyayen da sun sani ko wasu sani, tun da ya gaya masa ta ji ya sake ta, to ta wasa kenan shika ɗaya.
Ya sake ta. Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu. To wancan bai ne ba abin da zai karanta, abin da zai karanta in zai tafi, ya karanta kul ya ayyuhal kafiruna, ya karanta idza jaa, ya karanta kul huwallahu, ya karanta kul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta kul a'udhu bi rabbin nas. Allah zai ba shi nasara a cikin tafiyarsa. Allah ya kiyaye mu. An gama kenan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye musulmi duk gaba ki da duk duniya gaba ki da albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Duk ƙarfin da yake neman ya kare musulunci, Allah ya kare ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman kare musulunci, Allah ya kare ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman ƙarfin musulunci, Allah ya ƙarfa wannan ƙarfi. Albarka ne. Allahumma dammir a'da din, Allahumma dammir a'da din, Allahumma ahlikum kana fala karahatu lil muslimin, Allahumma dammir a'da din. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, jiga mu jirgi iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah su raka shi wannan mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jiga musulmi mu da ma tara yi da watattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.